Wai dan kana musulmi kake tunanin Balarabe na kallon ka dan uwan shi, kake tunanin ya so ka? Muku wata magana, har duniya ta naɗe, har abada Balarabe bai son baki, kallon baki yake bawa. Ko ubanka ne Bilal wanda fara kiran sallah a duniya, ko shi ne, Balarabe bai san ka. Har duniya ta naɗe kallon bawa yake maka. Duk duniya, duk duniya, ƙasashen Larabawa, in dai kai baki ne, suna magana tsakanin su, ana firar ka, abed haka sunan kai ke, abed bawa ne, gidan tele ko bawa, haka kuke bayu. Jama'a, wai kun san shekara 69 da ta wuce bayan Saudiya akwai babuku da kaca gindin Ka'aba bauta? Ai ba gai muna wunci ba gai da ka wuto kana wani sai ce ai ce da ya rudi kanka. Ha, wai ko san bauta wanda ake cewa bautan mulkin mallaka ta Turawa take faɗi. Turawa shekara 400 suka yi suna bauta babbaku. Ko san Larabawa yau suka yi wa aka gaya ma hakan ga lala sai da aka yi mu inda tun muna ƙanana sa mana san su, ba su san mu. Waga rayuwa da muke irin ta karnuka, ba a san ka sai ka so, sai ka so. Larabawa sai da suka yi shekara 1400 suna bautar babbaku. In sun kama matashi, tun kana matashi aka maka daddake ma gindi ake yadda baka iya kwanta da mace balle ka aifu. Kai ba dan kakanninmu ba sun yi faɗa ba yadda ba a san baki duniya ga na rantsa da billahi lazi da zuba baki a duniya ba mai san baki. Amma mu ga rayuwa ta mu irin ta karnuka, ba mu da abun so sai su. Al'adunmu su ne abun kwaikwayon mu su ne, sai sun ce mu yi mu yi, mu bari mu bari. Haba da Allah, haba da Allah. Wallahi malamanmu da uwayenmu su suka kware mu yawa tun kana ƙarami. Jama'a, muku wata magana guda kai ba mu ba, malaman wanda muke shi da su, na rantse da billahi la ilaha illa huwa, in yayi tsaye gaban Balarabe ya san kasa yake da shi. Saboda menene? Saboda mu duk renon da ake mana tun muna ƙanana, reno ne ake mana wanda za mu yi biyayya, ba mu tambaya, a ce mana mu yi mu yi kawai. Amma su tun suna ƙanana renon da ake musu dan dai su tashi ne su yi mulki, su malka, su zan manya, su shugabanni. Amma mu tun muna ƙanana wannan uwaye mu da shi dai an sa mana san su a rai. In ka je babu abin da ake koya maka sai kuma ku san su, ai wani Balarabe kaza jarumi ne, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Duk tun kana ƙarami kake san su. Kana gida baka gane da me nake maka magana, baka ganewa, ba cikin su ba kake dan fita. Duk wanda yake ƙasar Laraba ya san da ni nake magana. Wallahi alazim, ba wai kai musulmi ba, kullum kana sauke Qur'ani so dubu, kallon bawa yake maka. Wannan matsala ta kace wannan kalma ta al-muslimi akhul muslimu tsakaninmu ne babbaku muke tunanin ai su Laraba ya kuma ne. Har abada, har duniya ta ɗi, Balarabe kallon baki yake bawa. Rayuwarka ta kare ta hika. Abin da ke cin mure sai ƴan uwan mu babbaku tsinannu, tsinannu, ba su da abin posting. A'a, an kashe ƴan uwanmu a ina ne? A Palestine. An kashe ƴan uwanmu a Iran, a ina. Karan banza, karan wofi da baka da kima ko dai. Dan ubanka Sudan ba buku ake kashewa ba? Mali, Najeriya, duk dan ubanka ba buku ake kashe ba? Ka taɓa wani Balarabe ya fito ya magana? Su rayuwa su ta fita mu daraja ko wagga rayuwa tamu da muke. Je me demande, est-ce qu'on n'est pas maudit? Nous les noirs, on est maudits. Mu babbaku rayuwar mu kamar an tsine mana ne. Ba mu, no, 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 ba mu san kanmu, su muke so. Ba kashe mutane ba ake ba? Kullum kashe mutane ake buku. Ka taba ganin wata jarida ta Larabawa ko wani Balarabe ya zo yana ce ana kashe ɗan uwansu musulmai babuku a Sudan, ana kashe uwansu babuku a Congo, a Nigeria, a Niger, a Burkina, a yayi na ne? Sai mu tsinannu. Uwaye mu su suka kware mu, suka sa mana san su. Ko uban da ya aife ka bai san ka, ka ba shi lafiya. Ni na ce muku ba, duk wani malami da kake tunani a duniya, na rantse ba mu ba, kai tsaye gaban Balarabe, kai da kanka ka tu te sens inférieur, kana jin kanka kai kasa kake da shi, saboda tun kana abun daga ƙanana ne taso. Déjà mu mun rena kanmu, mun girmama su. Wata irin rayuwa ce ta tsinuwa? Ba su san mu, ba su san mu. Dan me yasa za mu so su? Uwan mi za su ba ku yanzu da ba su san ku? Akwai abin da ya rage a rayuwarku? Ba ku da abin koyo, ba ku da abin duba rayuwa su ne. Sai sun ce ku yi, ku ko san mu yake kwaro mu da mu da malaman mu. Yanzu bautar da ake ta kwalluwa ce. Na rantse da Allah, ƙwallo ka baka iya buɗe kai tunani naka na kanka. A'a, tun kana ƙarami ake ga maka abin da yake da kyau. Tun kana ƙarami ake ga maka abin da zaka yi da wanda baka yi. Baka iya tunani, tu es incapable de réfléchir toi-même. Tun kana ƙarami, kakkai haka bai da kyau, kaza haka haramun ne, kaza. Baka iya tunani da kanka kai abu. Ga yamin wanda mutane da yawa akwai abubuwan da ba su gane, kana tsoron ka fito ka yi magana ma a ce maka ai shedan ya ruɗe ka.
Mu yi gaskiya, mu faɗi gaskiya. Ok, bari mu faɗi gaskiya. Ba ni san munafunci, ba ni san wani bawan su wanda ake mishi bauta ta bawa ya zo ya mun magana. Yanzu jama'a, tambaye ku, addini aka fi mu, tsoron Allah aka fi mu? Ku bani amsa. Masallatai aka fi mu, azumi aka fi mu, tsayuwar dare aka fi mu, ha? Tawakkali aka fi mu? Amma diba rayuwar mu ka gani. Shekarar da ta wuce ta fi ta yau albarka, jiya ta fi yau, kullum cikin wahala muke. Duk shekara uwayenmu suna ɗaukar kuɗi wurin biliyar nawa suna kai Saudiya. Suna kuɗi muna tsiyacewa. Ai talauci Afirka, babu ci gaba, babu wane ne. Yanzu ko uwayenmu ya ga mutum ɗaya dan a ce maka ɗanwa wurin ibada, mutum ɗaya ya yi Saudiya ya fi so uku. Miliyan 7 ko miliyan 8 8. Ka san wurin mutum nawa duk shekara ce zuwa Saudiya a ƙasar ku? Na rantsi da Allah da likitoci kuke yi da abin ya yasa ya canza. Maybe ne. Wallahi jama'a, na rantsi da Allah mako yanzu bautar ƙwalluwa ce muke yi. Ba ka iya tunani da kanka. Komai sai sun gaya mana ni jama'a. Ku diba shekarar da ta wuce nan ka azumi. Azumi ya gama, an ga wata a Niger. Najeriya mutane mafi yawancin su ba su yi sallah ba saboda ni Saudiya ba ta ce a yi ba. Saudiya sai ta ce a yi sallah, a yi, a yi ɗauki azumi, a yi aiko. Hairak. Abin da ke cin mana guda ne jama'a. Za ka ƙasashen duniya suna ci gaba, ba su rayuwa irin tamu wani wane ne. Da ka tambayi uwa tun ina ƙarami in tambayi uwaye na ko malamai, ya aka yi mu rayuwa muke cikin wahala, muna ibada muna komai, ba su rayuwa suna cikin wane ne. Dan taushe basira abin da aka gaya mashi zai gaya maka, sai ya ce maka ai Allah ya ba su duniya, arnawa ne, Allah ya ba su duniya. Mu kuma Allah jarabta mu ne, Allah zai ba mu lahira. Kai in kana da tunani, kana da wayo, kai nan rayuwarka ba ta yi kyau ba kake tunanin gaba ta yi kyau. Ko? Haka kake tunani. Wai kusan minar jama'a, dan Allah dan annabi kowa kai babba ne kana iya tunani ya kai mutane ba ku yi tunani da ƙwallon ku. Komai sai an gaya maka. Tu peux pas réfléchir pour toi-même. Ba zai yi ba. Kai tunani kai da kanka. No, ba haka nan ba ne. Kusan menene bambancin mu da su? Ibada komai muke rayuwa cikin wahala. Kusa kusa a bar ta jarabta mu ake. Mu kadai ne musulmai. Larabawa musulmai ba ne ba, diba rayuwar su diba tamu. Allah mun yi su tsoron Allah. Mun yi su azumi, diba ranar da ake ƙasashen mu. Tsoho ɗan shekara 80 azumi yake, yaro ɗan shekara 15 azumi yake. Amma diba yadda yake cikin wahala. Kusa me ke kawo wannan wahala? Saboda tun muna ƙanana ne. Ka gane ko? Za ga wani ya ihi yaran ta ya rasa ne zai da su ya kai su dawon makaranta. Kaka yaro dawon makaranta, mafi yawanci kaka yaro 10 wani ya fara tashi ya makarantar da bai bishi ya je gidan karuwa ya fara wanke wanken waye da wane ne a barta ma yayi karatun ya gama, ƙarshen ta fito dan tsubu. Ya fito dan tsubu. Kaka shekarar zakara an maka samu ka busu mai geme baki ka kaza ka kaza. Yanzu ku sa muku wata magana guda. Dan ana da anan masu zuwa wurin malamai ko bokaye, akwai wanda ta zuwa wurin boka ko malami ya ce a kai ba a maka komi ba. Bai yiwuwa sai ya ci abu a gare ka. Ai an maka samu ana biye da kai an sa maka hannu. Amma yi tunani yanzu yaronka ka zo ka sa shi école, ka sa shi makaranta, ya dan fidda ilimi, ya iya karantawa, rayuwar da muke ciki fa yanzu ina muku je la vérité yanzu rayuwar da ake ciki yanzu la réalité ce nake muku fira. Dan ka ya koyi ya karanta ya rubuta mishi magana ya sani saboda miye ko ƙasashen duniya ta a ya koyi aika hannu da zai ci mishi gaba. Sai ga an sa yaro yayi école shekara 25, shekara 30, dan uru uba ko takalmi bai iya buga ba. Pour rien. Diba ɗiyan China, yaro dai tana da shekara 7 ake fara koya mishi ne zai kera mota, ya kera waye da waye. Diba ƙasashen da suke ci gaba. Amma mu wane ne da wane ne sai kusan menene ko ni a yanda na gani kawai mu bubbuku kamar tsinuwa ce take bin mu. Yawa mu gama juna gaskiya, babu abin da aka fi mu, ko yi muke, amma rayuwar mu baya, rayuwar mu baya. Addu'a yi muke tun kakannin kakannin ka yi addu'a. Bun shiru komi ba ka matashi baka da aiki wai ka je wani malam wani wani no nema aiki matashi ka je a baka wuri kai tai kai tai kai tai bai maka nema aiki da abin da kake so nema za ka yi kaka tsa wani malami ya ga maka waye. Mafi yawancin malaman mu nema suke da addini. Gaya mana a sana'ar malamin ka, gaya mu sana'ar ka sana'a shi. Lada da unguku mai kiran sallah, gaya mu sana'a shi. Hairak wallahi lazimu kusan me yake ƙwarin jama'a kai ka gane ko da kake gani ni shirme nake, ina shirme kamar ƙwallo ka cikin bauta take, ka gane ko baka iya tunani da kanka. Abinda ake gaya maka tun kana ƙarami da shi kake aiki, har yanzu baka taɓa tunani naka da kanka ba. Abinda aka ce kai shine kake. Amma wagga rayuwa ta mu ta wahala sai an canza ta. Uwaye suna ɗaukar bilika suna kaiwa Saudiya kullum. Dama likitoci ake yi, amma kaga mutum.